النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك، أنت بين أهلك قد نزلت دارك. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallon tashar Wisal Hausa TV a ko'ina a faɗin duniya, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon zagaye na shirin Baƙo na Musamman, shirin da ke kawo muku jagorori da shugabanni na al'umma domin sauraro daga gare su don karuwa da irin gogewa da suke da ita a rayuwa. A yau shirin namu ya karɓi babban bako, ɗaya daga cikin shugabanni kuma sarakuna na Musulunci a Najeriya, ɗaya daga cikin jagororin al'umma, wanda shine Alhaji Dr. Nuhu Muhammad Sunusi, Sarkin Dutse. Ranka daɗe, barka da zuwa. To ranka daɗe, masu kallon za su so su ji takaitaccen tarihin rayuwar mai martaba.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da kuka bani dama a yi tattaunawa a wannan rana. Ni sunana Nuhu Muhammad Sanusi, Sarkin Dutse a jihar Jigawa. Kuma an haife ni a Dutse, na girma a Dutse, na yi makaranta a Dutse, daga nan zuwa Birnin Kudu. Daga Birnin Kudu na yi a Kano, na tafi America, na yi karatu, na dawo Ingila na yi karatu, na dawo gida, na kama aiki a gurare da ɗan dama saboda karatuna na sha'anin tattalin arzikin ƙasa da kuma lissafe-lissafe na yi. Saboda haka na yi ɗan aiki gurare da dama. Daga baya kuma na bari, na kafa nawa, na fara zaman kaina, ina yin sha'anin noma da kiwo, kuma har lokacin da na zama Sarkin Dutse a cikin shekara ta 1996.
Masha Allah. To Allah ƙara albarka a rayuwa. To ranka daɗe, a masarautar Dutse tana daga cikin masarautu masu matuƙar muhimmanci da ɗimbin tarihi a arewacin Najeriya. Kuma da yawa daga cikin mutane sun san wani abu na tarihin a wannan masarauta. To amma watakila daga cikin masu kallon mu akwai waɗanda za su so su ji tarihin daga bakin ku, saboda abubuwan da za a ji daga wurin ku watakila ba za a san su a wani wurin ba.
To alhamdulillah, masarautar Dutse tsohuwar masarauta ce, kusan ta daɗe ƙwarai fiye da shekara 300 ko 400. Tun kafin lokacin jihadi, masarautar Dutse tana da sarakuna kamar 27 kafin jihadi. To kuma bayan jihadi, ni ne sarki na 19. Saboda haka akwai tsohon tarihi da muke da shi. Kuma ita asalin mu kakanninmu wadda suka zo lokacin bayan jihadi, da ƙasar ta Hausawa ce, kuma su suke mulki. A lokacin jihadi 1807, kakanninmu suka yi ƙaura daga wajen Gazargamu, Fulani ne su. Lokacin da Alkanemi ya yaƙi Saifawa, to Fulani duk sun yi ƙaura, sun yi suka dawo, suka yi yamma su wajen ƙasar Fulani, saboda can an fara musguna musu. To waɗansu daga cikin wadda muka zauna suka zauna, akwai wato ba zan ce kabila ba, ka gidaje kamar guda uku wadda suka zo suka zauna a Dutse. To wayannan mu kakanninmu a ainihin su wajen malanta suka tsaya, su kuma wayancan wajen alƙalanci. Saboda haka wadda suke alƙalancin sai suka koma Kano, su ne suka kafa kusan yanzu duk yawancin alƙalanci na Kano, wali da su waye nan, duk mutanen gindinmu ɗaya da su. Kuma mu kuma mu suka zauna nan suna karantarwa har dai suka karɓi mulki suka zauna a nan Dutse. To haka shine lokacin da Turawa suka karɓi mulki, sai aka sake karɓe mulki daga aka mai da mu ƙasashen hakimai, da mu da Gaya da Rano da Ƙaraye. Daman mu sarakai ne, sarakuna ne. Ta aka mai da mu ƙarƙashin Kano, mun aka mai a matsayin hakimai. To daga baya kuma, bayan lokaci ya yi lokaci, aka sake dawowa da sarautunmu, kuma mu da muka samu jiha ta jihar Jigawa shine tamu ta ɗore. Amma su sauran Gaya da Rano da Ƙaraye duk an mai da su hakimansu.
To mai martaba, cikin ikon Allah, Allah ya albarkace ka da aiwatar da ayyuka iri daban-daban na taimakon al'umma da kuma na hidima ga addinin Musulunci. Misali, daga cikin waɗanda suka fi fitowa fili akwai maganar da'awa, ƙoƙarin kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa ga Musulunci. Akwai kuma maganar abin da ya shafi zakka, ƙoƙarin karɓarta daga waɗanda ya cancanta a karɓa da kuma raba ta zuwa ga mutanen da yake haƙƙinsu ne a basu wannan zakka. Mai martaba, wannan tsari yaushe ne ya fara, kuma me ya kawo tunanin yin wannan tsari?
To alhamdulillah, bari mu fara da aikin da'awa, domin shi muka fara yi a lokacin da na zama sarki a Dutse 1996. Na tafi irin ziyarar nan ta ƙasata, tunda ni ban san ƙasar ta ba sosai. Mun fito daga wani gari, sai na ga wata bas da Turawa fal a ciki, mata da maza, sun ɗaura kayayyaki irin namu na ƙasar Hausa a ƙasar, sun fito daga wani loko a ƙasar Birnin Kudu. To ni da mu muke kan hanya, su sun tsaya mu wuce su za su tsallako. Sai nake tambayar wato wadda shamaki na, nake tambayar su, a Turawa ne wa'annan, gasu kuma da kayan, daga ina suke? Ce ai a cikin wannan lokon akwai maguzawa. Na ce maguzawa? Eh, ni gaskiya ban yadda a 1996 a ce a ƙasar Kano ko Jigawa a ce akwai maguzawa. Ni abin ya ɗaure min kai. Na ce a'a, babu. Na ce ai wannan maguzawa tun lokacin Sardauna da ya musuluntar da su 1963 ko da huɗu, ai babu ragowar abu. Aka ce akwai su. Na ce to, na dawo gida na tara malamai. Na ce na ga wani abu mamaki, an ce Turawa suna shiga suna ba su gishiri, suna ba su magani haka, kuma suna yi musu majigi don su koma su ɗauki su yaudare su. Saboda haka sai na ce to me za mu yi? A nan take dai suka ba da shawara a kafa kwamiti. Aka samu kwamiti na mutum takwas wadda za su je su yi mana sabe, su gano yadda gurin abubuwan suke, kuma mu ga su ba mu shawara yadda za mu yi, wa da wa za mu fara da'awar ta kansa. To sai suka ce ba su da abin hawa. To cikin ikon Allah sai na yi wa Halifa Isyaku Rabi'u waya.
Na ce muna son da Allah ya ba mu ko kekuna kamar guda takwas za mu ba wa masu aikin da'awa za su shiga ƙauye don abin nan. Ana zuwa kuwa ya ba da kekuna guda takwas aka kawo, na ba kowa ɗaya, na ce to su je su yi mana, su dubo mana bayani. To da suka dawo da bayanai, cikin ikon Allah sai muka samu waɗansu suka ce za su musulunta. Saboda haka na tattara manyan mutane da malamai muka tafi, mun je mu musulantar da mutane ba su fi 20 ba, ba mu dawo ba sai da muka musulantar da mutum kamar 120. To ana yin haka, ana yi a hankali, ana yin hankali. A su wayannan garuruwa suna Kadangare da gurare dai haka inda suke da wayannan, ba maguza suke kiran kansu, suna kiran su kansu Warjawa ne. Amma dai bautar gunki suke, suna bauta bishiya, suna yin wani abu dodo duk shekara. Shi dodon nan shi zai gaya musu abu da za a yi baɗi, a zauna a yi biki, a yi shaye-shaye na giya, a yi kaɗe-kaɗe, a yi ta kewaya bishiyar da ake mata tsafi. To cikin ikon Allah da muka fara samun mutanen, muka ga mun ƙarfi, mun samu fiye da rabin gurin, sai muka fara matsa musu ta lalle lalle, to saboda kar su raba iyalansu. Wani matarsa tana musulunci, shi baya yi, ba zai aure babu. Haka dai muka ta yi musu. Cikin ikon Allah waɗansu mun da yawa sai da muka musuluntar da su. Ƙarshe dai ma kafin a shekara 2 mun musuluntar da fiye da mutum 360,000. A hankali a hankali kuma muna lalata bishiyoyin da suke bauta, ana sare su. Waɗansu dodannin muna karɓar dodon mu ƙone. Haka muka samu. A halin yanzu zancen da ake yi duk a ƙasa ta yanzu, ba na jin za a samu bawarje wadda yake bautar gunki, ba za a samu mutum biyar ba. So alhamdulillahi, su ma waɗansu ɗin kasa suka sun ce su ba su bar, amma ba za su iya cutar da mu ba, saboda yanzu duk guraren ma mun yi makarantu, mun yi masallatai, mutanen addini an koya musu, ana ta koya musu, ana zuwa ana musu da'awa, ana kuma ba su malamai suna koyar da su. Saboda haka ma yanzu waɗansu da yawa ma yanzu a cikinsu ba za ka taɓa cewa ma da su Warjawa ba ne. To alhamdulillahi, wannan mun yi nasara a kai. To ganin tun da ka yi tambayi zakka, ganin samun nasarar da muka yi a aikin da'awa, to sai muka ce to kuma yanzu abin da ya kamata mu yi, akwai abin da yake wajibi ga dukkan musulmi, amma ga musulmin da yake da hali ba a yi, an manta da zakka. Mutane ma in kai zancen zakka, mutane suna ganin ba kamar ba wajibi ba ce.
Gaskiya ne, wanda ya ga dama ne kawai zai bada.
Yawwa, to sai muka ce ai ko dole muka nemi gwamnatinmu a lokacin, muka ce ai mana taimake mu, ai mana doka a bawa Emirate Council dama ta hukunta wadda ya ƙi ba da zakka. To muka sa'a suka yi mana doka. To daga nan muka fara aikin zakka da waƙafi. Wato da muka fara, farkon abin da muka samu, mutanen da muka fara samu su ba mu waƙafi tukuna don mu kafa zakkar ta kafu. To muka tara kuɗi kamar miliyan 11, da shi muka sai mota ta aikin wa jama'a bayani akan akan wayar da kansu kan zakka, musamman malamai.
zakka, a wayar da
A lokacin sun na ƙauyukanmu ba sa, sun saba suna karɓar zakkarsu, mutum ya yi noma ya ba su dami 1 a dami 10. Saboda haka su ba suna ganin kamar in an ce za a karɓi zakka za a yi za a ƙwace To su ba sai muka fuskanci cewa za su warware duk abin da muka yi.
wani iko ne nasu, dama ce za a ƙwace.
Saboda haka yi muka tsunduma su a cikin neman faɗakarwar da wannan kuɗin miliyan 11, da shi duk muka riƙa ba su allowance, suka riƙa zuwa suna yin da'awa akan zakka, har su ma abin ya shige su. Saboda haka da muka fara karɓar zakka a masarauta ta, akwai Muna da local government guda bakwai. Muna da a lokacin da muka fara 2001, muna da kamar mutane 1,200,000 a masarautarmu. To muka fara karɓar zakka dai ba dai auki, amma muka ci gaba. Shekara ta farko muka tara da hatsi da kuɗi da dabbobi da mai, muka yi kiyasinsa akan wajen miliyan 50 ko da ɗaya ne. To da muka ga wannan ya amfana, saboda haka muka buɗe wuta, muka yi ta yaɗaɗa sha'anin zakkar.
To Allah baka nasara, ban tare numfashinka ba. Duk wannan wace shekara kenan aka fara?
A yau shekaran mu kenan 13 da farawa. Da 2001 muka fara.
Shekara goma
Muka fara. Muka fara da abin nan. A yanzu a bana abin da muka tara zakka ta kuɗi ma na jin mun karɓi miliyan 50 na kuɗi cash. Na dabbobi da na hatsi mun samu kamar miliyan 110. So mun samu kamar miliyan 160 ko da biyar zuwa haka. To mun naɗa, muna da naɗaɗɗun, muna da sa'i wanda aikinsa ne, ofishin shi ne a nan Emirate Council, aikinsa kenan shirya aikin karɓar zakka. Da muna da kwamitoci na karɓa, muna da kuma kwamitoci na rabawa, muna da kuma kwamitoci na aikin da'awar yadda aikin zakkar, fitar da ita, faɗakar da mutane ga yadda take, ga yadda take. Muna da wannan kwamitocin. To duk ko a wani gari muna da wannan 'yan kwamiti, su suke wannan aikin.
To mai martaba, kamar waɗanne irin matsaloli aka fuskanta? Na tabbata za a fuskanci matsaloli tun ba da kila farko farkon farawa ma ba. Wani irin ƙalubale aka samu, kuma ya aka yi aka yi nasara akan wannan abu?
Matsalar mu ta farko da muka fara samu shine mutane ba su amince wani zai karɓi zakka ya bayar ba, saboda gani suke in an karɓa zalunci za a yi musu, ba za a bayar ba kuma an raba su da shi. So sai muka zauna muka ce, to ai daman zakka ce aka ce ka ba da ita ga gurin da ka karɓa. Saboda haka muka ce, to ai ba inda za mu ɗauko zakkar ƙauye daga wannan ƙauye mu kai wancan ƙauye. Duk zakkar da muka karɓa, komai yawanta, a wannan ƙauyen za mu rabar ta, kuma a wannan ƙauyen za mu faɗa cewa ga abin da kuka tara, ga wane da wane su suka fitar da zakka, ga abin da suka fitar. Za a tara mutane, za a gaya musu, sai a ce to da wane ya fitar da zakkar kaza, dabbobi na kaza, ya fidda zakkar hatsi ta kaza, ya fidda kuɗi kaza ya bayar. Za a gaya musu a tara kuɗin, kuma ga wadda za a bawa, da wane da wance da wance da wance da wance da malam wane su za a rabawa, ga yadda aka raba. Duk sanda muka je haka ake yi. So suka fuskanci cewa abin dole abin ƙauyensu ake bawa, ba wanda yake ɗaukan ko ƙwayar gero ya fita da ita. Saboda haka sai ya zama a tsakanin ƙauye da ƙauye ana gasa, kowanne suna gasar waye ya fi tara zakka. To kuma cikin ikon Allah sai muka riƙa zuwa duk wanda suka fi bayarwar, mukan gayyaci mutane da yawa a je a yi musu addu'a, a yi musu, a da ƙara musu ƙarfin gwiwa, a yi wa'azi, a yini ana mana abin nan, sannan mu raba zakkar. Wayanda suka yi rauni su ne na ƙarshe, mukan je mu je mu sake musu ƙaimi, sannan su ma mu ce baɗi kar ku yadda ku zama ku ne na ƙarshe. To cikin ikon Allah yanzu ma zakka dai ba sai mun yi abin nan ba, mutane suna kawo ta kafin ma wani ma kafin ma mu buɗe karɓar, tunda muna rufe wannan ne muna buɗe wannan. Yanzu kamar na bana da muka rufe, ranar da muka rufe ta wannan shekarar, to mun ja layi, sai kuma mu duk abin da ya shigo sai mu sashi a na shekara ta gaba. To yanzu radda muke rufe wannan nan ma za mu sake fara samun karɓar zakkar baɗi. So alhamdulillah muna samu, kuma kullum ana kawo mana zakka.
To ranka ya daɗe, mu ɗan koma baya wurin maganar da'awa.
Na'am.
Duk a cikin bayanan ka zan ji ka ce mun yi kaza, mun yi kaza, ma'ana tare da kai ake tafiya duk wannan aikin, ko ku tura mutane kake su je su yi kamar yadda aka
Ai aikin da'awa aiki ne ba na wasa ba.
Duk inda na san za mu samu matsala, ni da kaina nake zuwa. Gurin da na san babu matsala, ko da mun je mun samu an yi musu, sai in tura malamai. To amma kusan duk wayannan abubuwa ƙasa ta kusan ba inda ban je ba aikin da'awa, ba inda ban je ba. Duk dai wani babban gari wanda yake da mutane masu ɗan dama na je, mun yi ai za mu je a yi wa'azi, za a yi nasihohi, kuma a yi musu abin nan, sannan mu abin nan. Wani gun mai faɗa, wani gun mai lallashi, wani gun kuma mai musu godiya.
Haka ne. Alhamdulillah. To bari mu dawo kuma kan maganar zakka da maganar irin ƙalubale da watakila aka fuskanta bayan wannan. Na yi tunanin cewa kamar ba a fuskantar turjiya daga wasu daga cikin mawadatan da ya kamata a ce sun bayar, mutum ya ji cewa ai kuɗin shi ne, ya za a tilasta shi sai ya ba da kaza ko sai ya ba da kaza.
Gaskiya ne, akwai wayansu jahilci ne ke damunsu. Kuma cikin ikon Allah, wato duk abin da Allah ya ce a yi, wato in ka ƙi za ka ga ba daidai ba.
Gaskiya ne.
An yi abubuwa mu wadda ni na gani zahiri, wato kuma wadda mutane suka gani, ko muke musu misali da wannan kamar sau fiye da uku, amma dai zan gaya maka guda uku. Akwai wani gari a ƙasata wadda aka yi gobara a kasuwa, irin su tantuna ne na hatsi, irin wadda local government ta yi guda irin block guda huɗu haka. To arkomai ne masu hatsi ne. To guda hudun, ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai gobara ta tashi a ɗaya, sai ta tsallake na kusa da shi, sai ta kama wancan guda biyu, ta bar hatsin wannan. To aka zo, jama'a da suka zo, ikon Allah ba gaya musu aka yi ba, duk ɗan ruwan da suka samu sai suka riƙa watsa shagonsa, hatsinsa bai ƙone ba, sai ya jike kawai.
Shi wanda dai dama wutar bata
Wanda yake ba da zakar, wutar bata kama gidansa, bata kama sitansa ba. Mutane da suka zo ba su sani ba, kawai cikin ikon Allah duk wanda ya ɗebo ruwa a bokiti sai ya watsa shagonsa, an balle kyauran.
Wanda kuma abin da aka sani shine, abin da za a yi tunani shine inda wuta take ci a nan za a yi ƙoƙarin
Sai suka ta watsa na shi da wuta bata ci ba. Saboda haka kashe aka zo aka ce wa local government, suka aka rubuta rahoto aka kawo mana. Shine ya ce da hakimi ya bincika. Sun ce local government sun ce za su dan taimake su. Shi wannan da aka kira shi a ofishin hakimi sai ya ce shi kawai hatsinsa shanyawa, sai kuwa ba shi leda ya shimfiɗa hatsinsa da aka jiƙa mara ya shanya ya rana. To shi ne muka tambaya, muka tura sa'i ya je musu jaje kuma ya yi assessing ɗin abu. Da ya je yana wa mutumin magana, sai yake cewa, "Malam, ka ba da zakka bana?" Sai ya ce a ya bayar. Shi kenan, ya ce a tambayi digacinsu. Aka tambayi digaci, ya ce ya fitar da zakka, ya fitar da zakka. Su ga wannan fa ba su fitar da zakka ba. To kaga wannan, wato tabbas wannan abu ne darajar zakka ce.
Aya ce a fili Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna.
Aya ce. Na biyu, akwai wani gari shi ma a ƙasa ta ce. Shi kuma mutumin mai kuɗi ne, yana da hatsi da yawa. Yana hakimin yayi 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 riƙa fitar da zakka, ya ƙi. Sai ya ce zai ba da ɗan kaɗan. Yana ce ku ƙyale shi, inda ya bayar shi da Allah, ku ƙyale shi, tunda dai kowa ya san a garin ba mai hatsinsa, ba mai yin tara hatsin shi. Cikin ikon Allah, satin da muka je muka kaddamar zakka, aka kira shi muka yi mana nasiha, ya kamata ya tsoraci Allah ya fitar da zakka. Ya ce ai shi hatsi ba nasa ba ne, na mutane ne ake kawowa ake sussukawa ƙofar gidan shi. Shi kenan muka bar shi. Cikin ikon Allah, a wannan satin sai kawai wuta ta kama a gurin matan da suke masa casa. Matan ma wani sai da zanin su ya ƙone. Ta kama ta cinye hatsin nan kaf, ta cinye shi. Matan sai ya yafa musu wani zanin a kai.
Saboda haka hatsin ya ƙone, ya dawo da kansa yana ta magiya da Allah da Annabi. Ka shekara da mai zuwa shi ya fara zuwa yana tambayar an fara ba da zakka. To na uku shi kuma shi ma a ƙasata ne, duk dai a ƙasata ne.
Allahu Akbar.
Shi kuma na uku shi mai kuɗi ne, yana da shanu, yana sa shanu a kai Legas, yana da tireloli ma, yana da kuɗi a ƙauyen. Kuma kullum zan tafi wani garin karɓar zakka ta ƙofar gidansa ma nake bi. Za ga shanu da raguna da meye duk yana abun nan. In an matsa masa sai ya ba da duk shekara ya ba da 50,000 kawai. Wai shi abin zakkarsa kenan. Na ce ku shi kenan ku karɓa. Ku karɓa shi da Allah. Shi kenan ran nan mun tafi, shi ma mun tafi mu je mu raban zakka, mun dawo sai aka ce mun wuce mun tafi, aka ce ɓarayi sun je gidansa sun kareraya shi, sun kwashe kuɗi wajen miliyan wajen 80 da wani abu.
Kaga miliyan 80 ya za a yi zakkarta ta zama naira 50,000?
Eh, suka kwashe suka tafi, bayan kuma sun kareraya shi, suka kareraya shi gaɓaɓuwa gaɓaɓuwa, suka kakkare ƙafafuwansa, sa'a ma ba su kashe shi ba.
Lallai dai kam, lallai.
To wannan ma shi ma ɗansa da ya ga uwar bari shekara na zuwa suka je suka zo suka ce sa'i ya je ya musu assessment su ba da zakka. To duk irin wannan abubuwa ne kaɗan daga cikin irin abubuwan da muka fara gani na wato zahiri na abin nan zakka. To na babban abu shine wallahi tun da muka fara zakka 2000 yau shekara 13 ba mu taɓa yin fari ba. Ba mu taɓa samun ambaliyar ruwa, an yi mana ambaliyar ruwa amma sai ya zama mana alheri.
Allahu Akbar.
Mutanen da aka yi wa ambaliyar ruwan ba su taɓa samun alheri ba irin wannan abu shekara.
Ikon Allah.
Kifi ya zo musu suka rasa da su da shi. Bayan ya janye suka shuka barkono suka samu kuɗi.
Allahu Akbar.
Saboda haka daman lokacin da suka ake ambaliyar ruwan na je wallahi ni ma kaina yadda na yi hawaye. Saboda mutane da 'ya'ya akan bishiya kamar tsuntsaye.
Allah sarki, Allah sarki.
Amma na ce musu tunda kuna fitar zakka ku bar wa Allah, Allah zai buɗa muku.
Allahu Akbar.
Suna ganin kamar wasa ne. To cikin ikon Allah wallahi su ba su taɓa samun shekarar da suka samu. Kawai a abin nan ƙofar abin nan su tara kifi su kwasa.
Allahu Akbar.
Suka ta samun kuɗi.
Na'am.
To haka Allah yake, idan dai ka riƙe abin nan ka bi umarnin Ubangiji to Ubangiji zai isa ya.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Kuma tabbas irin waɗannan abubuwan abubuwa ne da ke zuwa a matsayin wa'azi ga wanda ma yake shakka ko yake tunanin wani abu.
Gaskiya, gaskiya,
Kuma gaskiyar lamari Allah Subhanahu wa ta'ala na da hanyoyi daban-daban da zai iya jarrabtan mutum da su. Wannan ƙila an jarrabe shi da gobara, wannan an jarrabe shi da 'yan fashi ko wani za a iya jarrabar shi saboda wannan haƙƙin da bai fitar ba, a iya jarrabar mutum cikin iyalin shi misali ko lafiyar shi ko wani abu makamancin haka.
gaskiya, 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 gaskiya.
To lallai kam wannan na nuna cewa a fidda zakka abu ne mai matuƙar muhimmanci. Sawa'un mutum yana ƙarƙashin masarauta irin ta mai martaba wadda masarautar ke taimakawa mutum wurin fidda zakkan, ko kuma ko da a yankin da kake babu wanda zai zo ya tilasta ka ko kuma ya yi maka wa'azi kamar yadda ake yi, ya yi maka wa'azi ya ce ka fitar da zakka.
Gaskiya,
Ya kamata ka yi ma kanka wa'azi kai da kanka ka fitar ko da ba don tsoron irin waɗannan abubuwan ko bala'i da wata irin jarrabawa da za ta iya samun ka a duniya ba. Ka yi tunanin irin jarrabawa da ko kuma irin azabar da Allah ya tanadar ma waɗanda ba sa fidda zakka a lahira.
gaskiya, gaskiya.
Mai martaban an yi mana izini za mu ɗan je hutun rabin lokaci, sai mu dawo mu ci gaba insha Allah daga inda muka tsaya.
To madalla, to masha Allah, madalla.
Masu kallon muna fata ku kasance tare da mu.
Shi jikin ɗan adam, wato dalilai da yasa ake son a san shi shine saboda ya zamana idan aka samu matsala ta ciwo, wato likita dan sai ya kare ko kuma ya ƙoƙari ya ba da magani ya gane me ake ciki. To mutum ba zai san wannan ba sai ya san yaya dan jikin ɗan adam ɗin yake aiki. Kana yin numfashi kamar misali 78 a minti ɗaya, a kowane minti misali.
A kowane minti ɗaya. Yaya ƙwaƙwalwa take misali taɓuwa game da yadda alal misali matasa yanzu, ciki har da kuma ɗalibai, sukan kasance suna shaye-shaye da wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba?
Idan ba za ka iya gane bambancin bata ce ita ce itace ba, to alal misali in na ce rubuta wannan ka ce na'am, to da zaran ka ce na'am na san lokaci kake nema don ka bambance wani ce ne ke haɗe da wani bata ce ita ce itace ba. Abin da masu harshe ke cewa a tuna ƙwarai, Harshe na tafe da al'adar mai harshen ne.
Haka yake.
Annabawa da harshe ɗin suka bi da jama'a, ba da kulaka ba.
Haka yake.
To ashe ku harshe muhimmi ne.
Masu saurare za su so su ji shin wai wane ne Dr. Inuwa Dikko?
Daga bakinsa ko daga bakinka?
Daga bakinsa.
To sai kuma wato in na tafi kallon musabaka a lokacin, sai in ga cewa wato in na dawo kamar wani mutum ne da ya tafi itikafi. Wato na samu wani sabon caji saboda ƙur'ani ne kawai tare da ni. Ƙur'ani na ji daga bakin samari abokai.
Da suna shigo da auduga su kaɗa ta, a yi takwala, a yi zare, a yi saƙa, a zo kuma a rina, a yi atamfo.
Haka,
Ita kuma guriyar da ake tarawa an rasa ya za a yi da ita. So sai su masu kamfani sai suka yi tunanin, to ai ana yin mai na guriya.
Kwarai kuwa, ƙwarai
So me zai sa ba za a yi amfani da guriyan nan a yi mai ba? So sai aka fara kafa kamfani da zai kuma matse guriyan nan, banda guriyar kuma sai ya nemi sauran abubuwan da ake mai, su waken soya ne, su gyaɗa ne.
Injiniya zai nashi, su ana kiransu designers, za su yi design kuma su yi taswira da komi, amma in sun yi to ilimin sanin nawa ne abin zai ci ba nasu ba ne. Quantity surveyor zai zo ya faɗi. Ai da an ce injiniya, da civil engineer ne kawai, nan architect ya fito, nan electrical ya fito, mechanical, quantity surveying, structural, duk nan suka fito.
Musayar Basira shiri ne da zai riƙa zuwa muku a kowace Talata da misalin ƙarfe 8 na dare agogon Najeriya da Nijar. Maimaitawa a kowace Laraba da misalin ƙarfe 12 na rana da kuma Alhamis da misalin ƙarfe 4 na asuba. A sha kallo lafiya.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Barkamu da sake dawowa don ci gaba da wannan tattaunawa da muke yi tare da babban bakon namu, mai martaba Sarkin Dutse, Alhaji Dr. Nuhu Muhammad Sunusi. Ranka daɗe, barka da dawowa. To masu kallon mu, ba a manta ba, kafin mu tafi wannan ɗan takaitaccen hutu na rabin lokaci, mun saurari bayanai masu fa'ida daga bakin mai martaba sarki. A yi mana ya ba mu ɗan takaitaccen tarihin shi, sannan ya zo ya ba mu takaitaccen tarihin ita wannan masarauta mai albarka ta Dutse. Sannan ya yi mana takaitaccen bayani akan ayyukan da suke yi na da'awa, ya kuma shigo cikin wannan aiki na zakka, ya yi mana bayani akan inda aikin ya fara da wasu daga cikin nasarori ko tasirin da aikin ya bayar, ya kuma ba mu misalai masu matuƙar muhimmanci waɗanda ke nuna wa'azi ga mutanen da ba sa fidda zakka. Muna fata waɗanda abin ya shafa sun saurari wannan kisoshi kuma sun wa'azantu kuma sun ɗauri aniyar gyarawa. Mai martaba, yanzu za mu so mu ji tun daga lokacin da aka fara wannan gagarumin aiki zuwa yanzu, na tabbata akwai nasarori da yawa da aka samu. Kamar waɗanne ne masu mahimmanci ko waɗanda suka fi mahimmanci daga cikin nasarorin da za a iya cewa an samu a kan wannan aiki na fitarwa da ba da zakka?
To, babban nasara shine mu kanmu duk shekara sai mun daɗa ƙaruwa da wani abu da ba mu sani ba. A lokacin da muka fara aikin zakka, wato tun da kai kasan zakka abu ne mai faɗi da yawa. Mun yi ƙoƙari muka naɗa sa'i, saboda abubuwan ayyukan zakka aiki ne ba wai karɓar ba da rabawar ba, dole sai ka san nau'ikan wato yadda zakkar komai yake. To alhamdulillahi ba mu tsaya dan yawancin zakkar mu ta dabbobi ce, tun da ƙauye ne, da dabbobi da hatsi da kuma kuɗi. To amma sai muka samu matsaloli da dama, mutane waɗansu daga wani gu ma ba gurinmu ba suna zuwa su koyi yadda ake zakka. Saboda haka sai muka ce to in muka zauna ba mu da cikakken ilimi, In mutane suka zo za mu samu matsala.
Haka.
Alal misali, jihohi kusan na arewa ba inda ba su zo mana ba.
Na'am.
Daga Sokoto, Kano, Katsina, Zamfara, Kaduna, duk da jihohinmu na arewa kusan wanda suka so su yi aikin zakka sun zo sun ga yadda ya muke yin tamu zakkar.
Na'am.
To saɓanin zakkar mu da sauran gurare, su wasu gurare waƙafi ne, don kuɗin a gwamnati suke karɓowa sai su ce wai zakka. Gwamnati ba ta fitar da zakka.
Haka.
Ko kwanan nan mun yi magana da wani gwamna, nake ce mar ya kamata ka matsa ka taimaka wa sarakuna su riƙa karɓar zakka a wannan aikin hajjin na gaya mar.
Na'am.
Sai ya ce ai mu muna fidda zakka duk wata, muna fidda miliyan 50. Na ce to wannan ba zakka kake fitarwa ba. In dai kuɗin gwamnati ka ɗiba ka ba da shi ne kawai a matsayin ko waƙafi ko wani abu a je a fara da aikin zakka.
Lallai wani taimako ne. Eh.
Amma ainihin zakka, masu fitar da zakka masu wadda zakka ta kama su ce.
Haka ne.
Saboda haka mutane ya kamata a faɗakar su riƙa fitar da zakkarsu, ba gwamnati ta ba da kuɗi ba. Duk shekara 11 nan da muka yi, 13 kai muka yi muna zakka, ba mu taɓa karɓar kuɗin gwamnati ba.
Na'am.
Ba ma karɓar, gwamnati ba ta san, gwamnati ma ba ta san sanda muke karɓar zakkar mu ba, ba su sani ko su ji a rediyo.
Na'am.
Sai su ji mun karɓa mun rabar. Mu ba ma karɓar kuɗin gwamnati, ko kwabo ba ma karɓa a gun gwamnati, ballantana a ce zakkar ta gwamnati. Saɓanin waɗansu jihohi, gwamnati ce take ba da kuɗin.
Na'am.
Mun gaya mutane in dai kana so zakka ta ɗore to sai ko ka karɓe ta a gun mutane. In ka ce za ka karɓa a gurin gwamnati ba zakka kake karɓa ba.
Haka ne.
Saboda haka mutane da yawa suna mamaki ya aka yi har muka gina abun nan har muke samun kuɗi munƙudai haka, samu miliyan 160 a lokal gamman bakwai a cikin shekara guda.
Shekara ɗaya.
Abun sauƙi ne da shi.
Na'am.
Saboda mutane sun amince cewa mu muna yi ne tsakaninmu da Allah, zakka muke. Daga wasu gurare ma ana kawo mana kuɗi.
Na'am.
Daga waɗansu jihohin ana kawo mana. Akwai wani bawan Allah ba zai so in faɗi sunan shi ba. Daga Gambia yake aiko mana, yanzu ya fidda zakkarsa ya aiko mana.
Allahu Akbar.
Da ya dawo ɗan Najeriya ne, da ya dawo Najeriya kuma duk ko bai fi sati 3 ba ya zo ya kawo zakkarsa ta baɗi ya kawo mun. Saboda haka mutane ba ma wai masarautar mu ba, da ko ina ma sun san tsakaninmu da Allah rabarwa muke, saboda haka ba sa jin tsoron su kawo mana zakka.
Na'am. Na'am.
To gaskiya wayannan nasara ce babba.
Gaskiya ne.
Na biyu, na uku, bayan mun samu ilimin zakkar mu kanmu, mun buga littattafai na yadda zakkar ma take, musamman ga zamani irin na yanzu. Mutane suna so su sani, masu kamfani, masu ƙaramin kamfani, yadda za su fitar da zakkarsu.
Haka.
Duk wannan mun yi yadda za su in sun yi balance sheet, lissafinsu na kuɗi da kashewa da abin nan, ga yadda za su gane menene abin zakka a ciki. Duk mun yi, mun samu ƙwararrun mutane masu ilimin lissafi na kuɗi da kuma wanda suke da ilimin addini, mun haɗa su an yi, mun yi littattafai muna ba wa mutane.
Na'am. Na'am.
To hakan mu kanmu mun ƙaru da yawa. Mun ƙaru da yawa, musamman wayansu abubuwan da da za su shiga mana duhu sun zo sun zama mana mu muke gaya mutane.
Haka ne.
To kwanan nan a Sokoto an yi taro, sun gayyace mu. Da can su na Sokoto sun zo kamar sati wata 3 da ya wuce, sun zo gurinmu, sojan Malam Mai Doki ya ɗebo su.
Na'am.
Sun zo su ga yadda muke. Sun gaya mana yadda suke, mu kuma mun gaya musu yadda muke. Suna mamakin yadda aka yi mu ba ma karɓa, mun ce ba ma karɓa kuɗin gwamnati, ba kuɗin gwamnati.
Na'am.
Saɓanin su yadda suke karɓa, a gwamnati ke ba su kuɗi a je a ce a raba zakka.
Sai a raba zakka.
To kullum da muna, wato muna ƙaruwa. Idan mutane sun zo suka gaya mana ga yadda suke, suka ji namu, sai su yarda cewa lallai namu aiki ne na zakka. To Allah ji rai, akwai wazirin Kano marigayi da ya zo wata ran, suka zo daga Kano neman irin bayanin yadda muke, suna so su yi a Kano. Muka ce to mu ga namu abu ne mai sauƙi, ga yadda muke, ga yadda muke, ga yadda muke. Yayi mamaki, yake ce ai anya kwato shi kansa yake cewa ba su iya ba a Kano. To amma ba ba su iya ba ne, za su iya in suna so za su iya. Domin shi abin nan ba wani duk wani abu da inda ka bar wa Allah kuma dan Allah kake, Allah zai taimake ka. To a samu mutanen ne su tsaya dan Allah din za su yi, su ne matsala. To amma idan aka samu mutane wanda suke tsakaninsu da Allah suna so ne su yada wannan abu da yake wajibi a kanmu, to za mu samu. Kamar da na gama na ce mu mun ga amfanin zakka, ba mu da fari. Kuma ina so in ga maka, kaga an yi maƙotanmu Yobe, Bauchi, Kano da ɓangaren Katsina, duk maƙotanmu ne. Wannan rigingimu na Boko Haram sun zo duk iyakanmu, amma ba su taɓa shigo mana ba. Ba mu taɓa samun, ba su taɓa shigo mana sun kashe kowa sun zo abin nan namu ba. An shigo Gwaram a wannan makon, ɓarayi ne suka zo banki, suka fasa banki, suka ce 'yan Boko Haram ne. Amma mu tsakaninmu da abin nan, saboda mun tsaya ga Allah, muna yin abu, muna namu ƙoƙarin, kuma Allah na taimakon mu. Saboda haka Bauchi, lokacin da Bauchi take ta cikin rigingimu, mu ba ma ciki, kuma maƙotanmu ne. Lokacin da Yobe take, ba ma ciki, maƙotanmu ne. To haka Kano ta zo ta kama wuta, ba ma ciki, kuma ta gurin mu ne a tsakiya. To mu abu da muka ɗauka kawai albarkar wayannan abubuwa ne muke ci, saboda gashi alhamdulillahi mutanenmu suna abin nan, suna zaune, suna nomansu, suna sana'o'insu, babu wani fargaba, kuma suna abin nan. To amma mun tabbatar duk wanda suka tsaya haka za su samu nasara. To babbar ka tambayan matsaloli. Matsala ba a raba da matsala, amma duk abin da mutum yake in yana yin sa don Allah ne, matsalarsa ba ta damu, ba ta dame ka ba. Musamman da na gama na ce wa'yansu ba sa so su rabu da gashi dai ba wani kuɗi ne mai yawa ba. Ga zakka ba wani abu ba ne, 1 bisa 40 ne ko wani kai, amma sai ka gani wani baya so ya ɓamɓari wannan ɗan kuɗin.
Kuma Allah da ya baka shi umarce ka ce Ka ba wani.
Kwarai. To ba za su, wayansu ba sa iya yawa. Wayansu hakikanin gaskiya akwai mutanen da muka kai su kotu, muke kai su kotu tunda muna da doka, ana kama su a ce to kuma dai a zo a daidaita, mu tura sa'i ya je a yi, in ma ƙarya ya ba mu lissafin shi da Allah, sai mu je mu karɓa, mu dai ya fitar. Daga nan watakila in Allah ya taimake shi ya ga amfaninta ko a kasuwancinsa ko a harkarsa, watakila ya ci gaba da biya. To muna yin wannan. Matsala ta biyu shi ne a wani lokaci wato muna samun matsala musamman wajen amfanin gona. Idan mun tara mukan ajiye su, sai mu samu ko gidan mai unguwa a unguwar, tunda ba ma fita da kayan, ba ma sai ya ajiye ko a wani sito ko rumbu ko wani abu. To mukan bari sai mun gama tarawa muke budewa rabon zakka, saboda ba ma son ana kawowa ana rabawa. To sai an gama amfanin gona kaf muke tarawa.
An san abin da aka samu.
Yawwa. To da muna ta ƙoƙari mu yi sito-sito a garuruwa, ko da rumbu ne, saboda wani lokaci mukan samu kamar wani da muka taɓa, wani mai unguwarmu da muka taɓa kama shi muka kwaɓe shi, sai ɗan zazzare abun damin geron.
Ya tara nashi.
Sai tara nashi, sai ɗaure, sai ya zama ɗan ƙanƙani.
Ka san mutane babu yadda za a yi su zama gaba ki ɗaya. Dole a iya samun wanda kila ƙarfin imanin shi bai kai
To irin wannan matsala ce muna ɗan samu kaɗan.
Amma dai ba dai a ɗebe hatsin gaba ɗaya, ana ɗan zara kafin lokacin da za a raba, mutum ya ɗan tattara ya zara, ya zara. Amma mun kama shi mu hukunta shi muke.
Haka ne.
To amma ka san ɗan adam, kamar yadda ka faɗa, babu yadda za a yi. Matsala ta biyu shine su kansu mutanen, mutum ya fito ma ya ce ya ba mu sirrinsa a yi masa ƙiyasi. Mutane waɗansu ba sa so a san me suke da shi, ba sa so. Saboda haka sai ko su ce dai gashi nan sun kawo. Na uku shine kamar masu dabbobi, waɗansu ba sa so su rabu da dabbobinsu.
Na'am.
So in an ce za ka fidda tunkiya ko rago ko wani abu a cikin shanu kaza ko kaza, ba sa so su rabu da su. Sai muka ce to shikenan, sai ka saya ka ba mu kuɗin, sai ka faɗi ga ragon, to nawa ne kuɗinsa a kasuwa, sai mu tafi da masu ƙiyasi, wannan zai kaza, to shikenan, to cikon kuɗin mun ɗauki wannan a rago mai wata kaza ko kaza, sai a yi wannan zamiyar, sai su ba da kuɗin.
Shikenan. Eh. Na'am. Na'am.
Waɗansu ba sa so su rabu da dabbobinsu.
To wannan kamar wata alaƙa ce tsakaninsu.
Wani kamar camfi ne ko wani alaƙa ce ko wani abu, ba sa so su rabu da su.
Eh, ikon Allah.
Eh,
Haka ne, dama wani lokaci aikin lada ko aiki irin wannan da aka wajabta wa mutane sai ka ga shaiɗan yana ƙoƙarin ya fi ƙarfinsa a kai.
eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
To mai martaba, wane irin kira za a iya fuskantarwa da farko zuwa ga mawadata waɗanda wannan wajibci na fidda zakka ya hau kansu, ba kawai a masarautar Dutse ba, har ma ga duk wani wuri da wannan sauti namu zai iya isa inda musulmai suke, wanda a cikinsu akwai mawadata waɗanda aka wajabta ma fitar da zakka?
To daman ai an ce duk abu da na alheri, mutum in Allah ya nufe shi da samun alheri zai fahimta da wuri. Wani sai ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi.
Mm.
Gaskiya ni kira na ga musamman masu wadda suke zakka ta kama su, ba wata riba da za su ci inda ba su fitar da zakka ba.
Mm. Mm.
Saboda wayannan bayanai, misalai da na maka guda ukun nan manyan misalai ne.
Mm.
Ina da su fal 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 irin wayannan ƙanana da ƙananan misalai, mutanen da za mu yi wa nasiha su ga ba su yi ba kuma su zo suna nadama.
Mm.
To ni abin da nake cewa, mutum arzikin nan kamar yadda ka faɗa, Allah shi ya baka kuma zai iya karɓe shi ko yaushe yake so zai karɓe.
Mm.
In ma baka fitar ba, abin da ya ce ka yi zai iya karɓe shi ta kowane hanya kuma ka zama baka da shi.
Haka ne.
So abin da za ka yi, ka rufa wa kanka asiri. Kowane mutum ne ma, mutum ya rufa wa kansa asiri, idan zakka ta kama shi ya fitar da ita, domin ba shi da wani abu kuma da zai iya yi in bai abin nan ba, wannan nauyin yana nan a kansa.
Mm. Mm.
Kamar mutum ne ya ce kawai sallah, ka ce lokacin ta yayi, ka ce ai ni ba zan yi sallah ba, ba zan ba wannan kar na zan huta, na gaji.
Na gaji ban buƙata. Eh.
Ta kaga mutum ya samu. So zakka ma tunda muhimmancin ta ya yi kusan kaiwa na sallah, rukuni ne guda.
Haka ne. Mm. Ita ma rukuni ce. Gaskiya ne.
To ya kamata mutum in dai har zai sallah, to ya kamata ya fidda zakka.
Mm.
In kuma yana so ya ce shi musulmi ne na ƙwarai, to ya fidda zakka.
Mm. Mm.
Mata musamman su ma suna da matsala, musamman na mazauna birni masu tara kayan gwal da meye da ba sa fitar da zakka.
Mm.
Duk wannan fitintunu da ake samu, an yi fashi, an je gidansu an ƙwace musu gwal, duk rashin fitar da zakka ne.
Mm. Mm.
Inda suna fitar da zakka, wallahi ba abin da zai taɓa gwal ɗinsu. To amma sai mace ta tara, ka je ka ce musu mun sayo ma abin sikeli saboda irinsu, mun sayo irin sikelin da zai ba da in mace ta ba ta da abin awon, ta zo a auna mata ga sikelin, ga yadda zakkar take.
Na'am. Mm.
To amma sai ka gani kaɗan ne za su zo a yi musu wannan awon saboda ba sa so.
Mm. Mm.
Mutum wani baya so a san yana da wani abu, wani kuma kawai tsabar jahilci ce da rowa. Kai wa Allah rowar abin da shi ya baka zai karɓe. Saboda haka ni nasiha ta kawai mutane su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah.
Mm. Mm.
Zakka wajibi ce kuma su fitar da ita, kuma ta haka za su samu sauƙin Rigingimu da maƙwabtansu da dukkan masifu, nau'in masifu za su zama musu mai sauƙi.
Mm.
Ko mutum 'ya'yansa ne Allah ya bashi abincin baka fita zakka, Allah ya ɗora maka jaraba akan 'ya'yanka, ai ka shiga uku.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
'Ya'yanka su tafi shan ƙwaya ko su yi wani abu ko su ƙi haka a ta fama.
A je a yi ta fama ba a san ga inda matsalar take ba.
To kai ba ka yi abin da Allah ya ce kai ba. Saboda kai ma 'ya'yanka ba su yi maka abin da ba su yi maka abin da wannan ma wanda ya halicce mu kenan ya ce ka yi ba kai, ballantana wannan ba kai ka halicce shi ba.
Gaskiya ne. Yake so.
To saboda haka gaskiya babban abu ne zakka, tana da muhimmanci ƙwarai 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 da gaske.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya kamata masu hali su riƙa fitarwa.
To ran sarki ya daɗe, za mu so kuma a fuskantar da kira yanzu zuwa ga sauran iyaye sarakuna 'yan uwanka, su ɗauki mataki misali irin wanda ka ɗauka, tun da in har kai ka yi kuma ka samu nasara, kenan kowane sarki zai iya yi kuma zai iya samun nasara. Wane kira za a fuskantar gare su?
To a hakikanin gaskiya a jihar mu sarakunan mu suna ƙoƙari, suna yi gwargwadon hali, suna ƙoƙari su ma ana fidda zakka. A masarautunmu na Haɗeja da na Kazaure da na Gumel da na Ringim duk suna yi, suna karɓar zakka. Kuma suna yi gwargwadon hali. Abin da nake roƙo kawai ga sauran sarakuna wadda ba su ɗauki sha'anin zakka da muhimmanci ba, mu a matsayinmu na in dai ba so muke a riƙa ce mana sarakunan gargajiya ba, sarakunan musulunci muke. To ya kamata mu riƙa ba da misali ga tarbiyya ta musulunci. Saboda haka zakkan nan in ma ba za su ba wata wahala, ba wata wahala da ta wuce wato ka zauna baka yi wa Allah bauta, baka bauta shine wahala. Amma in kai kana abu dan Allah ne to ba wahala ba ce, don za ka tsinta a gaba. So nake roƙon wadda ba sa yi su mai da hankali. Mu a shirye muke mu turo musu, mu ba su mutanen mu su gwada, su ga yadda muke. Kuma a shirye muke mu je mu gayyace su su ga yadda muke. Amma alhamdulillahi nan gaba dole zai yiwu. Wayansu jihohin ba laifin sarakunan ba ne, laifin gwamnati ce bata ba su ɗaurin gindi ba. Domin wani karɓar yanzu a ce dimokuraɗiyya ce, in ba ka da dokar da za ta sa ka karɓi abu da ƙarfi, to ko ka zo mutum ya ce ba zai bayar ba, ya za ka yi da shi?
Shikenan, haka ne.
Mu sarakuna yanzu ba mu da fawa irin ta da. Saboda haka da abin da zan roƙe su, su lallaɓi gwamnatinsu, musamman gwamnatocinmu na musulunci, su lallaɓe su a yi musu dokar nan ta karɓar zakka. Ta nan ne za a samu ci gaban abu.
To Allah ya taimaka.
Amin.
To ranka ya daɗe, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya ƙara ba da taimako akan aiwatar da wannan aiki da ake yi, ko kuma in ce irin ayyuka da ake yi. Kuma in Allah ya yarda muna fatan zuwa nan gaba in sha Allah in sarki ya ƙara samun lokaci mu gayyace shi don mu tattauna sosai akan wancan aiki da muka fara magana akan shi na da'awa, domin shi ma yana da matuƙar muhimmanci sosai.
Malam. Gaskiya.
Alhamdulillah, Allah ya taimake ku kun yi nasara, kusan kun gama da wannan fannin tunda an kira waɗanda ba musulmai ba zuwa ga musulunci sun shigo kuma an ilmantar da su.
Malam. Gaskiya ne.
To ga alama an ci ƙarfin wannan ɓangaren. To gaskiyar lamari har yanzu a garuruwa ko kuma masarautu na arewacin Najeriya, wannan aiki yana nan jingim. Akwai masu ƙoƙarin yi to amma wataƙila ba su sami goyon baya irin wanda misali mutanen su Dutse suka samu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara taimakawa, Allah ya ƙara yi wa rayuwa albarka, kuma Allah ya tsawaita rayuwa cikin biyayya gare shi da kyawawan ayyuka.
Amin. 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 Amin.
Mun gode ƙwarai.
To.
To jama'a masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan hira da muka yi da mai martaba Sarkin Dutse Alhaji Dr. Nuhu Muhammad Sunusi. Wannan muka tattauna da shi akan waɗannan ayyuka da yake aiwatarwa na karɓar zakka daga waɗanda ta wajaba a kansu da kuma miƙa ta zuwa ga waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa a zakkar haƙƙi ne a gare su. Muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya amfane mu da abubuwan da muka saurara.
Waɗanda kuma Allah ya wadata ya wajabta musu zakka, Allah ya sa su amfana da irin wa'azozi da irin darussa da muka samu daga cikin wannan tattaunawa da muka yi da mai martaba sarki. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya dawwamar da zaman lafiya a garuruwanmu, garuruwan da kuma babu zaman lafiyan, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo zaman lafiya.
Amin.
Allah ya yalwata mana arziki ya kuma taimaka mana wurin yin biyayya a gare shi da aikata abin da ya zama cewa shine abin da Allah ya yarda da shi.
Amin. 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 Amin.
A ƙarshe, a madadin abokan aikina da suka taimaka wannan shiri ya yi nasara, ni Saifuddin Yakubu Musa ke cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum.